Kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan na Tare da Adama. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake wayar mana da kai, ya ilmantar da mu, ya kuma nishaɗantar da mu, sannan kuma ya faɗakar da mu wato game da illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ma wasu abubuwa da suka shafi rayuwa baki ɗaya. To a yau dai, kamar yadda kuka sani, mun yi fira ne da wani matashi wanda yake dumu-dumu a cikin harkar nan na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kuma ya faɗa mana wasu daga cikin illolinta da kuma dalilan da ma idan kana sha'awar shiga zai sa kada ka shiga. Kuma za mu ji wasu daga cikin dalilan da ke saka matasa shiga cikin shaye-shaye da kuma ko menene shi ya sa shi shiga cikin wannan harka. Kada ku je ko ina. Sunana Adama Musa Muhammad. Ku kasance tare da mu don jin yadda hirar tamu ta kasance da matashi. Yanzu zan so ka ɗan faɗa mana ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda aka yi ka shiga wato harkar nan na shaye-shaye.
An haife ni a unguwar Rimi Kaduna, na yi makaranta a unguwar Kudu, na gama na shiga junior secondary school, na gama na shiga senior secondary school, na yi NECO a Rimi College, na yi makarantar Islamiyya daidai gwargwado. Wallahi harkar nan na harkar miyagun ƙwayoyi, ko ni da na sani nake. Na yi makaranta na tiryan tiryan, na yi sauka. Abokanai miyagu suka zo suka ja ni harkar daba, daga harkar daba na koma shaye-shaye. Ko ni ban jin daɗi, wanda na san ma zai mun faɗa, guduwa nake yi. Na yi yaya wanda yake so na, ya kai ni shago, duk wata zai dinga biya na, za a dinga turo min 5,000, na ƙi zuwa. An sa ni agaji saboda in daina wannan harkar. Na yi, na yi, na kasa. An kai ni gurin malamai, an kai ni gurin 'yan sanda, an kai ni gurin menene, ni ma ban san. Kuma harkan da yake gani ba daɗi. Haka ma da yake gani, ko ni yanzu kukan zuciya nake, da na san wannan harkan haka ne, ba zan yi ba. Dan Allah, wanda ba ku fara harkan nan ba, wannan harkan bai da rana. Da kuɗin mu fa za mu siya, amma ai ta bin mu kaman ɓarayi. Kuma 'yan wiwin su ne suke ja mana wannan, amma kuma su waɗanda ba sa sha shaye-shaye, akwai wanda dalilai dalilai ne da mutum ya fara. Wani saboda mutuwan maman shi ne, wani saboda soyayya, wani abin da ya sa na fara shaye-shaye darar wallahi mutuwan mamana ne da soyayya. Kuma shi shaye-shaye kowa na sha ne saboda, ni kin ga ina sha saboda irin wai in daina tunanin mamana ne, sai kuma wata wanda Allah ya ɗaura min son ta har yanzu abokanai na sun sani. Mun fi shekara nawa muna soyayya. Tana so na daidai gwargwado. Yayanta ma abokina ne, ba wanda bai san ni da ita ba. Har ƴan uwana da ƴan uwanta. Ranar nan ta tare ni ma tana ce min, "Wallahi ka lallace." Na ce, "Me na lallace saboda mene?" Wai tun da ka je Abuja shi ke, kuma haka ne. Tun da na je Abuja nan muka je da wani abokina, mun je siyan Exol. Daman dilan ɗan rainin wayo ne. In mun je da kuɗi sai mana rainin wayo. Kawai muka zambace shi, muka ɗauko kwalban Exol da difa da tarakoki. Tun daga nan in za mu je aiki irin na marmari mu sha ɗaya biyu muka dawo. Exol ɗin kuma tana da mugun yawa, na gaya miki. To abubuwan ni ba abin da ban sha. Kin ga ina shan sigari, ina shan wiwi, ina shan Exol, ina shan taraka, ina shan kolo, ina shan ice. Kuma duka duka abin cutarwa ne, ni na sani. Sigari na farko rashin kunya ke sa mutum ya sa shi baƙi. Shi kuma ƙwaya ya sa mutum ya lallace, ya sa mutum faɗa. Haka nan za ku da abokanai ma labari zai haɗa ku. A zara suka ko adda ɓu a tada kowa. Da aikinta ne bai da riba. Ko ni da na san abin nan, amma akwai wani abu, kin ga kolo ja ɗaya, wannan abun secret society ne, saboda yana in kika ja shi ana haukacewa da gaske. Haka nan na ja ranar nan sai da na kusan mutuwa cikin azumi ma haka. Muna fira kawai fa daga in je in dawo na zo na kwazara. Kwacin bora uba ta ga na fara sakan mata riba, ta ce ya zo, me kuka ba mutum lemon lafiya kallau ya je ya fita, daga dawowa ya zo yana mun abu, ku fitar da shi, in ya dawo daidai ya dawo. Kuma wallahi haka ne abubuwan shaye-shayen nan gaba ɗaya. Kin gani yanzu ina so in irin ina so in yi faɗa ko in ban so in yi bacci, ina shan Exol ɗaya ko biyu, wata ba zan je rigasa a ƙasa neman mutum. Mu da muke zuwa yawon banza ma, a rana in je unguwar Rimi sau 30, ban san inda zan je ba. Kin ga wancan abokina ne, amma da kike gani ba ranar da ba ma faɗa.
Ba ranan da ba. To daman duk soyayya ma in ba a faɗa na munafinci. Kin ga yanzu nan lafiya ƙalau, ki bani minti 30 za ki ga mu muna faɗa. Kuma bai da riba, abokanai ne mu fa. Tun ba wani ne ko da yake haka ne fa. Kin ga ina so in kin ga ko akan addini ina so in je masallaci, to in na je za a ganni a fige ai ta a gida ma gulman mutum ake, to ina ga waje. Budurwa na ta yi ta yi in daina, ni ma na yi na yi na kasa. Allah ne kawai zai iya mana magani. Shi ne kawai, shi ne kawai. Gane gane shi kin ga kamar exol ko miyagun ƙwayoyi dai, za ki ta abu irin ke kan irin za ki ga kamar kin fi kowa wayo ko kin fi kowa ƙarfi, ko kuma ki je ɗaukan abu ki tunanin ana kallon ki, za ta ƙira miki cewa ba a kallon ki. Dai miyagun ƙwayoyin kenan ai bai da rana. Allah ya shirya mu daina.
Yanzu misali, idan akwai wani hanya da za a kawo maka wanda zai iya taimakon ka ka daina shaye-shaye, ko da misali ko gwamnati ne ko kuma kamar masu sa kai da wani abu, ko kuma ta wani hanya, ko ta hanyar asibiti, ko ta hanyar ƙila rashin sana'a ko wani abu, kana ganin za ka daina shaye-shaye?
Ana aura min Sa'adatu na daina. Bijahi Rasulillah, ba ma na samu wani aikin gwamnati ma. Kai sa'a mai sa'a mu taso tare wani gara zai raba akan ina shaye-shaye da na tsaya ɗinki zan tsaya ne da ni ma yanzu na yi. Amma eh ni dai a aiki.
Shawara za ka ba matasa, yara masu tasowa wanda suke sha'awar shiga harkar shaye-shaye?
Shawaran da zan ba ku yara masu tasowa, kar ku ga ɗan shaye-shaye ku ce wai zai dinga burge ku. Ko ni da nake yi ina ma kaina faɗa, balantana ku. Faɗan da nake muku, kar ku ce za ku fara shaye, bai da rana ko kaɗan, zubar da mutunci ne. Kar ku ce za ku fara, ko ni da na sani nake yi. Yara masu tasowa maza da mata, ƙannenmu da yayyunmu da iyayenmu ma. Kin ga jarabta ne, kaman jarabta ne, amma ko me yake ga fa Allah ne, mutum ne zai sa ma kanshi sai Allah, amma komai mu daga cewa Allah. Ko a yau in na zo in daina shaye-shaye zan daina wallahi.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. To dai kun ji daga bakin wato asalin shi wannan matashi wanda yake asalin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kenan. Kun ji da yawa daga cikin illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kun ji shi dalilin da yasa ya shiga cikin wannan harka dumu-dumu, kuma yana da na sanin shiga, da ma zai samu mafita da ya daina, da ma da yadda zai yi, da zai iya dawowa da hannun agogo baya da ya yi hakan. To me zai sa ka je kana sha'awar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi bayan wanda suke ciki ma suna neman mafita ne? Kun dai ji daga bakin shi dalilin soyayya shi ne ya sa shi shiga da kuma sanadiyar mutuwar mahaifiyarsa, amma daga ƙarshe ya zo yana da na sani. Mugayen abokai su ma suna ɗaya daga cikin abin da suka ƙara ingiza shi shiga cikin harkar. To da fatan wannan bidiyo da kuka kalla zai zama darasi a gare mu baki ɗaya, kuma za a yi amfani da shi domin a kiyaye shiga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma bibiyan abokai waɗanda za su kai mu su baro mu. To ku ci gaba da kallon Tare da Adama, za mu ta kawo muku shirye-shirye waɗanda za su wayar muku da kai su kuma ilmantar da mu baki ɗaya domin ganin cewa mun guje wa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sunana Adama Musa Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Sai mun sake saduwa.